Muna kira ga dukkanin malamai kada su yi huɗuba gami da wannan zanga-zanga, su kawo bakin su su yi shiru. Domin muna so a nuna ma gwamnati cewa ita gwamnati ce, ita take da kuɗi, ita take da mulki, amma kuma al'umman ƙasa na malamai ne. Muna so a nuna ma gwamnatin da ta wulaƙanta malamai, ta mai da malamai abin wulaƙantawa, cewa lallai al'umman ƙasa ta fi jin maganan malamai akan maganan gwamnati. Lallai muna so ki gyara, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin da za su shigo nan gaba. Ku gane cewa wallahi azim, wallahi azim, malamai suke da faɗa a Najeriya a ji, kuma malamai suke danna al'umma gami da in sun yi fushi suke mai da fushinsu, su kuma haƙura, su kuma bar wani abu da suke so su isar na manufarsu saboda zaman lafiya. Muna so ku sani ya ku gwamnati, wallahi azim, ba dan malamai ba da Allah ya halakar da duniya gabaki ɗaya. Domin manzo Allah sallallahu yana cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa aliman aw muta'alliman. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin duniya ma tsinanne ne, sai dai zikirin Allah, sai kuma malami, sai kuma mai neman karatu. Amma yanzu gwamnatin Najeriya ta mai da malamai abin wulakantawa. Ko wani abu za a yi, malam, za ka ga an cire kuɗi, biliyoyin kuɗi, an sanya su a hanyar tsaro, amma tsaron ya kasa samuwa. An cire biliyoyin kuɗi a harkan tattalin arziki, amma tattalin arzikin ya kasa samuwa. An cire biliyoyin kuɗi a harkan zaman lafiya, amma zaman lafiya ta kasa samuwa. Amma ga malamai wanda su suke danna al'umma, su suke faɗa ma al'umma ƙalar lahu ƙalar rasulu, suke lallashin su. Zaka samu duniyar Najeriya malami wulaƙantacce ne. A ƙa'ida na musulunci, kamar yadda ake a zamanin manzon Allah, a zamanin Sayyidina Umar, ya kamata a ce duk wani limami, duk wani malami, duk wata yana da albashi a cikin dukiyar ƙasa. Domin malamai suna da haƙƙi a ƙasa, su ne al'umma, kuma su al'umma suke jin magana. Saboda haka muna kira da sanyin safiya na ƴan uwa, ku yi sharing saƙon nan dan Allah. Malaman ɗariƙa, malaman izala, malaman shi'a, malaman ƴan ƙur'ani zalla, malaman ƴan salafiyya, kowane ɓangare, kada wani malami ya yi huɗuba akan hana zanga-zangan nan da za a yi. Mu ba mu ce a yi ba, amma kada a yi huɗuba a hana. A nuna ma gwamnatin nan cewa lallai malaman su ne suke ainihin taushe al'umma, kuma maganarsu al'umma suke ji, suke dakatawa idan wani abu ya taso. An fahimta ko? Saboda haka ƴan uwa, muna kira da Allah ai sharing saƙon nan. Muna kira ga dukkanin ɓangarori. Al'umma na cikin yunwa, al'umma na cikin wahala. Mun sani Allah yana cewa wadi'ullaha wadi'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya, ku yi ma majibinta lamarin ku biyayya. Mun sani. Amma inda ake biyayyan, la da'ata li makaluqin fi masiyatil kaliki. Hadisi ya tabbata ingantacce, Imam Samarkandi ya saman hadisin nan isnadi har izuwa manzo Allah sallallahu alaihi. Idan ka duba cikin littafin Tanbihul Gafilina, za ka ga inda ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la da'ata li makaluqin fi masiyatil kaliki. Ba a yi ma wani abin halitta biyayya wurin saɓawa mahalicci. Yunwa ya damu 'yan Najeriya, talauci ya damu 'yan Najeriya, rashin lafiya ya damu 'yan Najeriya. Mu mun sani da ɗan sauran wayanmu, akwai wani gwamnati da aka yi a baya zamanin Babangida. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, ta sama ake zuwa ake yin feshin maganin malaria, cututtukan da suke damu yanzu. Cututtuka, ga yunwa, ga cututtuka. Yanzu Najeriya kowa yana cikin damuwa, sauro, malaria, an rasa ba al'umma magani. A ji ga yunwa, ga rashin lafiya, ga talauci, ba abin da ya rage kenan sai mutuwa, babu kuɗin da za a sayi magani. A mulkin Babangida muna da ɗan wayenmu, a lokacin da suke da adalci a zuciyarsu, akan yi shela, duk mai wani abu ya rufe, za a zo a yi feshin magani. Za a zo a yi feshin magani. Waɗannan matsaloli na sauro ana samun sauƙi, ana samun sauƙi. Hakan nan duk ƙarshen sati ko duk ƙarshen wata akan yi sanitation. Duk wani datti da wani ƙazanta da ke cikin gida za a zo a duba a kwashe shi.
Amma yanzu ka duba kwalara ta yi yawa, ba a damu da tsaftar muhalli ba, ba a damu da lafiyan al'umma ba. Babu, in ka je asibitin ma, asibitin gwamnati, asibitin gwamnati, wai talaka zai je asibitin gwamnati wai a rubuta mai test ciwon mara na mace, ciwon mara na mace, wai talaka a rubuta mata test, wai sai ta yi test ɗin ₦100,000 da wani ba asibitin gwamnati. A asibitin gwamnati nan, asibitin Kaduna, asibitin Dutse, wai asibitin Dutse, wai mace ta je maran ta ke ciwo, wai a rubuta mata test, wai a asibitin gwamnati wai za ta yi test ɗin mara. Ba fa aikin ba, zo kan maganan aikin ba, a asibitin gwamnati ba, wai ₦100,000 da wani abu. Akwai wanda da za a yi 40,000, akwai wanda za a yi 30,000, akwai wanda za a yi dubu kaza a asibitin gwamnati a Najeriya. Wannan masifa da wannan bala'i da ake ciki, wannan masifa da wannan bala'i da ake ciki, to saboda haka gwamnati ku sani, za mu nuna muku cewa wallahi maganan mu al'umma suke ji, suke sassautawa. Waɗan wani abubuwa ya taso, to muna kira ga dukkanin malamai kowa ya kawo bakin shi. Kada ka ce a yi zanga-zanga, kuma kar ka ce kar a yi. Sannan kuma ina jan kunne ga wani yaro mara tarbiyya, mara tarbiyya, wanda bai gari tarbiyya ba wurin uwarsa da ubansa, da na ji ya fito ɗan TikTok, mara hankali, mara ilimi, yana cewa wai duk malamin da ya je kan mimbari yana huɗu ba wai a jawo shi. Idan ubanka ne malamin da yake huɗu ba, za ka iya zuwa ka je ka jawo shi? Idan ka ga malamai ba su zo sun yi huɗu ba a kan mimbari dan a yi zanga-zanga, sai dan malaman su ma suna cikin halin da suke ciki ko suna tausaya ma talakawa halin da ake ciki. Amma dan irin bambaɗancin ku na 'yan TikTok, dan irin rashin kunyan ku na 'yan TikTok, ba zai hana kowane malami ya zo ya huɗu ba in wannan abin alkhairi ne. Saboda haka muna jan hankali ga irin wannan 'yan iskan gari, matsiyatan gari, irin wannan yaron ɗan Kano mara mutunci, mara tarbiyya, da zai ce wai aje a jawo malami akan mimbari. Idan ubanka malami ne yana kan mimbari yana huɗuba, dan ya faɗa wata, ba za ka iya zuwa ka je ka jawo saboda ka rena malamai? Ban ga amfanin mutane da suke sharing irin 'yan iskan gari irin wannan yaron ba. 'Yan iskan gari irin wannan yaron ya zo yana zagin malami, kuna sharing, har kuna sharing. Saboda haka muna jan hankali da irin su. Wallahi duk wanda ya ja da malami ya ja da Allah ne. Duk wanda ya ja da malami ya ja da manzon Allah ne. Domin al'ulama warasatul anbiya, ko kun ki ko kun so, malamai magada annabawa ne. Sannan ku kuma malamai muna kira izuwa gare ku, muna faɗa muku gaskiya. Ku daina makalewa jikin gwamnati suna baku abu kuna cutar da al'umma. In Allah ya baka Qur'ani, ka gode masa. Qur'anin da Allah ya baka yafi komai. Ba wanda Allah ke ba Qur'ani sai wanda Allah ya zaba. Summa awrasnal kitaba allazi nastafaina min ibadina. Allah ya ce duk wanda ka gan shi ya iya karatun Qur'ani, ya iya fassarar Qur'ani, to wallahi na zaɓe shi ne. Wallahi na zaɓe shi ne. Ba kowa Allah ke ba Qur'ani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man utiyal Qur'anu fara'a ahadan utiya min ad-dunya afdala mimma utiya, sai ce faqar saggara aziman wa azzama sagiran. Duk wanda Allah ya bashi Qur'ani sai ya duba ya ga an ba wani abin duniya, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, duk bai kai darajar Alƙur'ani ba. Sai yake ganin abdala mimma udiya, wannan makamin ko wannan dukiyan yafi abin da aka bashi Alƙur'ani. Sai annabi ya ce faqar saggara aziman, hakika wannan mutumin ya kaskantar da abu mai girma, shine Alƙur'ani, wa azzama sagiran, kuma ya girmama abu ainihin ɗan ƙarami, ita ce duniya. Ku girmama kanku ya ku malamai, kada ku yadda a yi amfani da ku don cutar da al'umma. La da'ata li makalukin fi ma'asiyatil khaliqi. Annabi ce ba a biyayya ga kowaye abin halitta dan wurin saba wa mahalicci. Saboda haka ƴan uwa ku yi sharing wannan bidiyo dan Allah ya isa malimaman Najeriya, kada kowa yayi huɗuba akan cewa a yi zanga-zanga ko kar a yi, shiru. Masu yi in sun gara su yi, su yi. Domin su shugabanni su gane cewa lallai malamai suna da kima a wurin al'umma, malamai suna da kima a wurin talakawa, malamai su suke danna talakawa, malamai su suke cewa a yi kar a yi kuma a haƙura. Sai gashi malaman su ne abun wulakantawa. A yau za a ɗauki kuɗin Najeriya a je a yi ta facaka da su, wanda ya kamata a ce malamai ya kamata a inganta su, malamai ya kamata a ce a kyautata musu, malamai ya kamata a ce a faɗaɗa musu, malamai ya kamata a ce sun fi kowa jin daɗi. Kamar yadda ka je Saudiya, ka je Madinar Manzo Allah, ka ga yadda ake bin malami da convoy, kai ka ce shugaban ƙasa ne ko gwamna ne. Amma mu a Najeriya malamai su ne wulaƙantattu, sai dai a ɗan ɗauko ɗan abin da za a baka wanda bai fi ka ci naman kaza da shi a rana ya ƙare ba.
Kuma ka je kana bambadanci a titi, ka je kana bambadanci tsakanin ɗalibanka. Saboda haka muna kira ga al'umma, ɗan gajeren saƙo ne a ranar juma'an nan, safiyar juma'an nan, ku yi sharing dan Allah ya ku malaman Najeriya, mu nuna mu ƙwato ƴancin mu daga wurin shugabannin Najeriya, mu ƙwato ƴancin mu, mu nuna musu darajar mu da fifikon mu a sauran al'umma gabaki ɗaya. Saboda ni mai ɓaro wannan shine matsayata game da maganan wannan ainihin zanga-zanga da za a yi. Ni ban ce a yau, ban ce kuma kar a yi ba, amma ya ku shugabanni, ya rage naku ku gyara, ya rage naku ku gyara. Har muna fitowa mu yi magana, mu danna masoyanmu, mu danna mutane da al'umma da dama su ji. To yanzu tura ta fara zuwa bango, kun ga abin da al'umma suke nunawa. Yanzu da an ana ganin akwai rarrabuwan kai tsakanin arewa da kudu, to yanzu ba an fara haɗewa tsakanin arewa da kudu. Kuma kaga zanga-zanga tana haifar da abubuwa guda biyu: tana haifar da ɗa mai idanu, kuma tana haifar da ɗa mara idanu. Idan an yi ta successfully, ana samun nasara, wannan gwamnati duniya za ta gane azzalumin gwamnati a cire ta. In ba yi ta successfully ba, ana shiga cikin damuwa da matsala kuma da yaƙi, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wannan ita ce matsayata game da wannan zanga-zanga da za a yi. Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ya ku shugabanni, ku kyautata ma al'umma. Babu abinci, babu kuɗi, babu magani. Yanzu ƙasar Najeriya, musamman nan jihar Kaduna, ban san ko sauran jihohi ba, babu wanda bai rashin lafiya ba. Ba wanda bai rashin lafiya ba. Babu wanda bai rashin lafiya ba. Saboda masifa da ake ciki. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen sako ne, a sharing ɗin shi ya isan ma duk wani malami da zai huɗu ba. A kau da kai, kar a ce komai, kar a ce ai, kuma kar a ce kar ai. Mu shagaltu da abubuwan da suke gaban mu. Ana cikin bala'i a Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.